That I have commanded you. And lo, I am with you always, even to the end of the age. Amen. Amen. Go and preach. Go and baptize them in the name of God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. A inda muka yi karatu a cikin littafin Matthew, an ce mu je mu yi wa'azi, mu je mu kai ma mutane bishara, mu je mu gaya ma mutane maganar Allah, mu je mu faɗakar da mutanen da ba su san da Yesu Almasihu ba. Da ƙungiya suka tura mini wannan kan magana, sai na zauna ina tunani, na ce to, matan makiɗa ta haife ganga, abun nema ya samu. Amma kamin in karanta wurin nan, kamin in yi nazari, kamin in shirya kaina domin ma in je in gaya wa wani maganar Allah, shin ni na shirya, ko shin ni ina da bisharan, ko shin ni ɗin karan kaina na san menene zan faɗa kamin in fara? Ba kawai a ba mu kan magana, mu tafi, mu je mu almantar da dukkan mutane. Ba a ce ku je a gefen iya angonku an yanka maka iya inda za ka yi wa'azi ba. An ce ku tafi cikin duniya, ku je ku yi menene, ku je ku almantar da dukkan mutane su zo su yi ma Allah sujada. Sai na zauna na yi lissafi, na ce to, da na karɓa wasiƙa na ce a ina ma zan je yi maganar Allah yau a nan? Sai tunani na ya kai ni da nisa, na ce ya kamata tukuna ma in san menene ma ana ce da shi Baptist, in san yaushe ne ma Baptist ta shigo Najeriya, in san ma yaushe wane ne ma ya kawo wannan bishara na maganan Baptist. Ana kira NDC, Nigerian Baptist, NBC, Nigerian Baptist Convention. Yaushe ne, a ina ga fara, wane ne ya kawo? Domin in ba an kawo an baka ba, kai ma ba za ka bayar ba. Sai na duba na ce kai, a sai wannan Baptist, wannan ikkilisiya ta kafu ne a shekara wanda ni da karan kaina da na gani sai ina mamaki. Wanda mutane ne daga ƙasan waje mai nisa, wanda ana kiransu mutanen USA, suka zauna a International Board Mission, suka yi tunani, suka ce to, shekara ɗaya kwana 365 ko da shida, suka zauna suka yi nazari, suka tura mutum ya sauka a Najeriya, a nan African continent kuna, domin ya zo ya kawo wannan saƙon bishara mana. Na ce kai, wayannan fa sun yi aiki, wayannan sun zauna. Sai na duba wannan ikkilisiya ta ci gaba da girma, da wayannan suka zauna suka yi tunani suka ce to, the Nigerian Baptist Convention has origin in an American mission of the International Mission Board in 1849. Zaman su kenan 1849 suka zauna tukuna suka yi tunani, domin in za ka je bishara ba, in kai kana da damuwa, kana da cuta, ka san kai baka kai ga kai bishara ba, in ka je ma za ka sha wahala ne, bishara ma ba zai yi ba. Shi yasa ana son wanda zai kai bishara ya zama nacacce, ya zama kimsashe, ya zama mai tsoron Allah, mara buguwa, mai mata ɗaya. In ji littafi. To, Matanka biyu, in ka je wurin wani kana ce mishi kada ka yi mata biyu, kai kana da biyu, yayi ne? Eh? Kana sata kayan wani ka ce ma wani kada ka yi sata, yayi ne? Babu. Ba zai yi kana da dauda, kana da tabo, ka je ka yi bishara ba. Shi yasa wa'annan sun zauna suka yi tunani, suka ce to in haka ne, wane ne zai zo mana nan African continent kuma a Najeriya? Sai suka ce, with the appointment of Reverend Thomas Jefferson Bowen as first mission to the country, he arrived in Badagry area of the current Lagos State on 5th of August 1850. Abin da kake so ka je ka yi din, an tura wani ne, Reverend Thomas, aka tura ya dawo a area Lagos a nan a Badagry 1850. In ka cire wannan shekara a shekaran da ni da kai yau muna zama, zai baka shekara 173 wannan ikkilisiya a kafe yake a Najeriya. Kai, mu tafa musu mana jama'a. Mu tafa musu mana jama'a. An yi centenary, shekara 100 ya wuce, an sake kara shekara 73 a kai, ana ci gaba da bishara. Kun ga wannan tafiya? Daga 1849, shekara ɗaya suna shiri su tura mutum ya zo. A nan area Badagry aka fara, ya sauka. Ya ci gaba da aiki, ya ci gaba da aiki, wanda yau in za ka yi maganan ikkilisiya wanda tana ci, tana kai bishara, tana farkar da mutane, tana ribo rayuka, ikkilisiyan Baptist tana ɗaya daga ciki a Najeriya. Kai fa, a ina za ka kai naka bishara? Ke fa, yaushe kin kafa naki ikkilisiya? Ko wanda wasu sun kafa kin zauna kin fake, ko na zauna na fake da shi. Shi yasa an ce mana, we must to go and preach the gospel. Apostle Paul is one of the person that we need to know what is the real Apostle Paul, that encouraged his son Timothy that you must to tight up, you must to endure suffering and hardship. Because to carry the gospel of God is very difficult. It's not an easy task. It's not by just saying. It's by action. If you doesn't have an action to do it, it's very terrible. He said, "Woe unto me if I preach not the gospel." Ya ce, kaitona in ni ba zan yi bishara ba. Kaitonka in kai ba za ka yi bishara ba. Yau, sai ka tambayi kanka, ki tambayi kanki, shin ni ɗin ina yin bishara ne? Wani irin rayuwa ne wanda ni in mutane sun gani za a ce cewa lalle wannan kam rayuwansa ya yi kyau? Mun zo garin nan neman kuɗi. Mun zo neman kuɗi. Wanda ya kai a yaba masa, dole ne a yaba masa. Shi yasa dan zuwa presenting kyauta ma mutane ba. Ai, akwai mutane da yawa ƙungiyar da sun daɗe. Akwai wayanda wayannan sun zo sun same su a cikin wannan ikkilisiya. Amma an nuna kyauta nan shine lokacin in mun duba muna nan a cikin wannan ikkilisiya, ina zuwa bincike wata rana. Akwai wani ƙaramin tent a nan round. Za mu zo bincike da sun baba. Baba yana koya mana littafin wakoki. Akwai wani littafin waƙa din an faɗi number din ba wanda ya sani. Ga baba nan, almost littafin waƙa baba ya haɗa ce da kai. Muna zuwa koya, ba zan manta ba, akwai wani ƙaramin tent kamar a area nan aka kafa. Saboda bisaran da wasu suka yi, yau daga leda sai aka kai wata doguwar ɗaki a can, ya kama da wuta. Daga can yau a waye gari, to kujeran ma in za ka zauna ma in ba ka yi hankali ba za ka buge. Ka gani? Menene wannan? Bishara kenan. Gashi nan ko ta ina muna gani. Ka duba, ka gani, kai kana ɗaya daga cikin waɗanda suna yin wannan aiki ko ke naki kallo ne? Kada ka rena kanka a wajen bishara. Ka yi abin da za ka yi, ka yi da zuciya ɗaya, bisharan Allah ya ci gaba. Amma yau, in aka ce yau za mu je sujada, Yau za mu je waƙa, yau za mu je practice, a'a, aiki na nan, a wurin aiki na, a ni ban da lokaci. Complain, complain, complain. Shi ya za mu duba da cewa a cikin duk abin da za mu yi wanda Allah ya bayar domin mu duba a cikin wannan magana, ya ce a cikin 28 muka yi karatu daga 17, amma ina so in ɗauka daga 16 mu tafi a hankali. To almajirai 11 nan suka tafi ƙasar Galili, suka je dutsen da Yesu ya umurce su. Da suka gan shi, suka yi masa sujada, amma waɗansu suka yi shakka. Ka taɓa na kusa da kai ka ce shakka. Shakka. Doubted, in ji Bible na Turanci. Wasu sun yi shakka. Abin da ɗaya yana hana mutum ya je ya yi bishara shine shakka. Ni me na iya? Ni ban je makaranta ba. Ni kuma ban iya karatu ba. Ni kuma ban da kome ma. Wa za su saurare ni? Amma in kana cikin ikkilisiyar Allah, ko kana cikin almajiran Yesu Kiristi, wasu sun ji shakka maganan nan. Kada ku yi shakka, kada ku ji tsoro, domin ni ina tare da ku har matuƙar zamani. Ya ci gaba da nanata maganarsa ya ce, da suka gan shi, suka yi masa sujada, amma waɗansu suka yi shakka. Sai Yesu ya matso ya ce musu, an mallaka mini dukkan iko a sama da ƙasa. Mai abu da abunsa ya ce, kada ku ji tsoro. An mallaka mini iko na sama da ƙasa. Wani iko na duniya kawai an ba wani, baya da lokacin Allah ma kenan. Shi yasa in za ka je ka yi bishara, ka tuna da Allah, ka sa Allah a zuciyarka, ka yarda da cewa ko cikin wahala ko cikin daɗi, Ubangijin Allah shine mai mulkin sama da ƙasa. 19 ya ce, don haka sai ku je ku almantar da dukkan al'ummai, kuna yi musu baptisma da sunan Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki. Kai kana zuwa almantar da mutane? Kana zuwa ka jawo batattu ko naka kana ɓatawa? Kuna koya musu su kiyaye duk iyakar abin da na umurce ku. Gashi ni kuma kullum ina tare da ku har zuwa matuƙar zamani. Ku koya musu duk abin da na gaya muku, ku koya musu. Menene Almasihu yana so mu koya? Menene mu ƙungiya muka fita za mu je mu gaya wa mutane domin su tuba? Na ce muku bishara yana farawa da kaɗan, da kaɗan, da kaɗan, da kaɗan har a zo a taru. In ana magana Hausa section a nan, ni ina ɗaya daga cikin wanda zan ɗan ba da bayani yadda shi baba yana kokori ya gan cewa ya haɗo kan mutane ta wurin ziyara, ka ziyarce mutane, ku yi taɗi da mutane, ka rinjaye mutane. Ikkilisiya tana son rinjaye, abin da wasu ba su sani ba. Amma ba rinjaye irin nan duniya ba, amma ba rinjaye irin in na zo in samu abu ba, ba rinjaye irin in na zo ba a sallame ni ba, gobe na bar nan na je can, jibi ina can, gata ina can, babu. Yana so a gan hasken maganar Allah, a gan tafiyarka. Wasu su suke kore mutane a ikkilisiya ba. Hello? Wasu kuma suke jawo mutane. Shi yasa an ce a koya dukkan abin da Almasihu ya faɗa. Amma in ka taɓa wani gefe, yana zama da wuya. Ubangijin Allah ya riga ya ba mu wannan iko. Bari mu tafi cikin littafin Markus Sura 16 aya 15. The book of Mark chapter 16 verse 15 to 16. Sai ya ce musu, ku tafi ko'ina a duniya, ku yi wa dukkan ‘yan Adam bishara. Duk wanda ya ba da gaskiya, aka kuma yi masa baptisma, Zai samu ceto, amma wanda ya ki ba da gaskiya za a hukunta shi. Yes. Za a hukunta shi. Wa zai hukunta ka kai? Wa zai hukunta ni? Wa zai hukunta mu bisa ga aikinmu? Ka tambayi kanka, domin Ubangijin Allah ya shirye mu domin wannan aiki a cikin sunan Yesu. Domin Ubangijin Allah ya shirye mu a cikin wannan aiki a cikin sunan Yesu. Yana da kyau. Bishara ba zan bari ba sai ran da Yesu ya dawo. Bisharan Allah na ba zan bari ba sai ran da Yesu ya dawo. Ya ce ba, ko kuwa na mutu na koma turbaya. Bishara ba zan bari ba sai ran da Yesu ya dawo. Wasu sun shiga damuwa na awa ɗaya sun manta da Yesu. Ranar da Allah ya farfado sun samu kuɗi su tuna da Yesu. In har kana cikin aikin nan, ba irin abubuwan da ba za ka ji ba. A yayin da ka kasa kunnenka kana jin maganganu, to fa na gaba ya yi gaba, na baya sai yaya? Sai labari. Duk mai aikin bishara yana shiri ya karɓa zagi. In baka shirya ka karɓa zagi ba, ba za ka iya ka saya a wuri ɗaya ba. Ka zama church selector. Yes. In ka zo Baptist, mutane New Town ba su iya karɓan bako ba. Ni halin su ma, irin yanayin church nasu ma bai yi mini ba. Ka je COCIN, kai, dokokinsu ya yawa. A irga wannan adi, ka je EYN, kai, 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 kai. EYN kaɗan ka yi laifi in an baka horo kai da dawowa. Ina za ka je ne? Akwai inda ba, gashi nan za a hukunta, an ce akwai inda babu ne? Ba inda babu. Shi ya sa garin ka je nan baka daidaita ba, garin komawa kuma baka daidaita ba, Allah ya kira ka fa. Eh? Ka bar bus stop baka iso bus stop ba kuma ka tafi. Shi ne damuwa din ba. Bishara nan ko da daɗi ko ba daɗi, ko da dama ko ba dama za a yi. In ba za ka yi ba ma Allah zai tadda wasu su yi. Ba ya faɗa ba? Ya ce in ku ba za ku yi ba ma ina da iko in tadda duwatsu su yi mini sujada. Ko ba abin da Allah ya faɗa ba? Ana hanawa kada a yi. Shi ne Apostle Paul ya ce, kai, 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 Timothy, ka shirya mai kyau. Almajiran da suka yi shakka da mutanen da sun tattaru a wurin Yesu nan kam da suka yi shakka kam laifinsu ne? Ba laifinsu ba ne. An gaya musu ga abin da za su yi kuma wannan yaki ne. Akwai abubuwa guda biyar wanda ya kamata in za ka je ka yi bishara, ya kamata kana da shi, kina da shi. To share the gospel of God, we have five items here. It's good for you to have it. Items number 1 says, draw close to God. The closer you draw to our Heavenly Father, the more his light and joy will shine from within you. In ka zo kusa da Yesu, kana natsuwa ka zo kusa tare da shi, za ka ga hasken Ubangijin Allah yana sawagi a kanka, zai baka iko na yi magana. Ba wai gobe kana nan, zan faɗa ba, kana gidan giya yanzu yau, ka sha ka bugu. Ranar Ladi da sassafe, ka yi sa kaya, ka fi matan fasto, ka fi ba fasto. Ka zo church ka natsu, ana fita da rana, ka naɗe wiwinka ka sha. Da yamma ka ɗauka mace ka tafi gida. Kuma an ce bishara za a je, kai ne a gaba da katon Bible. Wannan kana rudin kanka ne, kana rudi wanda za ka yi musu bishara ne, ko kana rudi mai sun sayar da giya da mai sun sayar da taba? Wai ne kai kana rudi a ciki? Ko ikkilisiya ne kai kana rudi?
An ce draw close to God. There is no way you will draw close to God then you are close to Satan. There is no way. You must to draw close. Either you draw close to Satan, and if you are drawing close to Satan, you must to preach the gospel of Satan. Yes. And you are drawing close to God, you must preach the gospel. Sai ya za mu yanzu mun riga mun daga hannu, ko da daɗi ko ba daɗi, ko akwai gida ko ba gida, ko akwai mota ko ba mota. In zan gaya muku fa, ni da ina tsaye a gabanku yau, in kuka gan kauye na, kun san wane ne ni. A bakin gate za a ce ka koma gida, kai ba wanda zai tsaya a gaban jama'a ba. Amma ba ruwan Allah da talaucinka, in ya daga ka, ya daga ka, ka zo kusa tare da shi malam. Kar ka damu da duk wani zagin da za a yi maka. Kar ka damu da duk laifin da ka yi, ka ce ni mai zunubi ne ba zan zo ba, babu. When you come close to him, he's the only that know what is in your heart, and he is the only one that will forgive your sin. But when you are marked times, I am a sinner, I am doing this and that, I will not do that. I am telling you, the gospel will not progress. Fill your heart with love for others. Ka kaunace mutane, ba zai zama kana bishara kana kin mutane ba. Shi yasa wata rana, kullum ina kwatanci ba, a yi hankuri ba. Yau sai na gan, da rana na gan baba ya haka ta fa solar coat su da mama. Ni na yi gefe na ce ni ba zan je kusa da baba ba, ina kan gyaran mota, bari su wuce. Ka kaunace mutane in za ka yi bishara, ka shiga nan ka kaunace mutane, ka shiga nan ka kaunace mutane, ka kaunace kowa. Amma ƙauna irin na Almasihu, ba kaunan ganin ido ba. Ba irin kaunan da in ka samu abu a wurin mutum sai ka ce mishi to Allah ya taimake ni sai wata rana ba, babu. Haka Ubangijin Allah ya faɗa. Strive to walk the path of disciple. Kamar yadda almajiran Yesu ya yi tafiya, kamar yadda sun amince da wannan aiki, ka amince cewa kai za ka yi tafiya kamar almajiran Yesu wanda sun yarda da wannan aiki. Amma yau a waye gari, ni sai abu yana bani mamaki, na ce to, wai ai Allah ne ya san karatun kurma, in ji wasu mai sun magana. Allah ya sani da gaskiya. Amma tafiyan da muna ciki nan, ba ni ne mai aljanna ba, ni ma ta kaina ne. Amma abin da muke yi a garin nan, anya bishara zai tafi kenan? Ku duba fa wayanda suka kawo fa, ikkilisiyar Allah fa ta kafu, tana neman shekara 200 yanzu. Ba wai a ƙasar America ba fa, a Najeriya ɗin ma da kafuwa ɗin ma shekara 173. Kun san wahalan da suna, amma yanzu a ce to yanzu za a tafi taruwa, za a kira 'yan ƙungiya Global Mission, za ku je ku jawo batattu, za ku tashi daga nan, za ku shiga mota, za ku tafi Gwoza. Wani zai fara lissafi, Gwoza nan kam ta ina ne ma? Wane gari ne? A kasan Maiduguri ne ai. A'a, babu, da Allah in kun gama ku kira ni a waya, ni zan yi contribution kuɗin moto. Hallelujah. Hallelujah. Ba zai yi ba. Sai mun je mun kai bishara. Muka sa wata taruwa a Maiduguri za mu tafi last 2 years. Muka tara kuɗi, mu 35 za mu tafi taruwa nan. Da an zo dab, kowa ya ja baya, sun ce, kai, ina, ai an tare Damboa wata local government. Ai mutane Chibok hanyar su nan ba kyau. Gashi ma ana kidnapping a Kaduna da wannan. Kai, ina, mu ba za mu je ba. Da kyar mun tare mota guda huɗu, da kyar mun, ba mu cika mota ɗaya ba ma. Mun ce ko muna so ko ba mu so, mun da mun yi niyya mu tafi kawai. Muka shiga mota kawai tafiya fa za mu tafi Maiduguri. Daga nan muka tashi. Muka kwana a Jos, da safe za mu tashi. Kai. Direba ya ce ma ogan, ya ce, "Oga, mota nan ba birki." Kuma kun san Hummer da garaje, sai ya zubar da shoe brake. Ku kuma kun ga dama sai ku zubar da rai. Ba birki, ya ce, "A sauka, kai baka iya ba." Ya direba oga ya hau. Ina gaban mota. Oga na Mates, chairman na DCC, yana gaban mota muna tafiya, akwai yarinya mai shekara, mai wata 3.
Muna tafiya, muna tafiya, kai, ogan ma ya ce ba birki. Ciyaman nawa ya sauka daga dutse, kun san kwanan Bauchi, saukan kwanan Bauchi. Ciyaman ya sauka daga dutse, mutane na yana bi mu da mota, ina mota ya ci gaba da gangarawa, ga kwana ga gangara. Direba sai ya sauka bar mota. Direba ya sauka bar mota, conductor ya sauka bar mota, ciyaman namu ya daga dutse yana bi mu, ya gagara kama mu. Yadda ina zama kusa da steering, ba ruwan Allah da abunsa. Ya ce, "Luka, ka tashi ka koma steering." Na tashi na koma steering, na taka birki, ba birki. Tirela yana tsaye, na ce, "Ubangiji Allah, ni zan hada ma tirela." Na juya, ina, tirela ma ban same shi ba. Na yi haka, ina ta computer bus mai taya nawa? Taya huɗu. Mun tsallake kwalbati duka, taya huɗu ya tsallake kwalbati. Ina kan steering, da na dake wani dutse bayau, kome ya rimbance a cikin mota, kome ya lalace. Amma duk wanda yana mota, Jesus Christ has saved all of us. Ba wanda ya ji ciwo. Yarinya mai wata 3, maman tana riƙe da ita a baya, ta kwabce a hannu maman, an jan ɗauke ta a gaba. An cire yarinya tana ba abin da ya same ta. Mutane huɗu suna barci a mota ba su farka ba. Live testimony. Wanda sun ce ba za su tafi ba suna gida. A sai ma kenan ba ma tsoron Boko Haram ko kidnappers ba ne. Akwai mutuwa ko ina. Yayin da kana ɓoye ranka a Lagos ka ce, "Kai, ba zan je bishara nan ba fa." Bishara din na Allah ne. Rai din na Allah ne. Mulki din na Allah ne. Ke din na Allah ne. Mu tafa ma Allah mana jama'a. Mu tafa ma Allah. Shi ya sa ko a ina, ga shi nan bishara akwai aiki da yawa. Kada ka ce sai na tafi Germany, kada ka ce sai na je ƙasar Maiduguri, kada ka ce sai na je Gombe, sai na je Jos, sai na je Adamawa. Da na karanta tarihin wannan ikkilisiya a bisharan ma yanzu a gida ne yana son bishara. Bisharan yanzu ba waje ba ne. Bisharan da muna son mu tafi nan, a sai a gida ne bisharan take. Sai dukanmu nan mun zama an almantar da mu, mun yarda cewa mun gama bishara a gida kamin mu fita waje. Ba za ka gama bishara a waje, a gida akwai damuwa ba. Shi ya sa makwabcinka baya da abinci, za ka taimaka masa, bishara ne. Ɗan uwanka baya da hanya, za ka taimaka masa, bishara ne. Ba sai ka yi tafiya, doguwar tafiya ba. Share what is in your heart. Ka bayyana menene a zuciyarka. Ka bayyana kai wani irin ɗan adam ne. Ba ɓoye-ɓoye ba. Trust the Lord to work his miracle. Ka yarda da Allah zai yi aikin al'ajibinsa. Kun san abin da ya sa al'ajibi baya ci yanzu? Kai za ka gama prouding da al'ajibi din, baka fara al'ajibin ba. Yes. Za ka ga ka gama tallan al'ajibi abin da zai faru. Kai kuma ba baka fara yin al'ajibin ba. Al'ajibi din ka yarda Allah ne zai yi, ba kai ba. Bishara din ka yarda kai mai tafiya ne. You are just ready to go, but not you to do it. Because we cannot do it by our power. It's only God that will do that. Praise the Lord. Praise the Lord. In muka karanta, sai ya ce the Great Commission wanda Allah ya ba mu kenan. Ba za mu ci gaba da karatu duka ba domin lokaci. Mark 16, 1 to 18, down to 20. Victory in what? Preaching the gospel. In kana aikin Ubangiji, akwai nasara a ciki. Akwai jin daɗi, akwai wahala, akwai ba abin da babu a ciki, yadda ka san cewa aiki nan ba abin da babu a ciki, amma in ka yi da gaskiya akwai nasara. Bishara yana nan ne ba yan uwa, ba mun gani ba. Bishara ɗin kenan fa. Yanzu ba ma da lokacin zama. Ku dubi yadda mun zo, sauranmu sun ɓaci a Lagos mana. Mu duba mana.
In muka ɗauka hoton wasu ba, mutum ne amma ba komai a ciki. Mutum ne amma za ka ga mutum cap amma ba komai a ciki. An ga tambaye shi wai shi Krista ne, yana buga ƙirji shi Krista ne. Duk abin da muke yi Allah yana gani. Kuma wasu ne suka yi wannan bisharan da muna gani. Shi yasa ni da kai dole mu yi bishara. A ƙarshe, ‘yan uwa, ka mika zuciyarka ma Allah. Ki mika zuciyarki ma Allah. Ki yarda duk abin da yana faruwa a Najeriya yau, da ba dun bisharan Yesu ba, da ba dun bisharan Yesu ba, yau babu magana mu da ni da ke. Shekara nawa? Na zo garin nan 2008. Har yau ban taɓa yi wata 3 mai kyau a garinmu ba. Yanzu ma ni ba na kara zuwa wurin. An ce ya kare bishara din, an kulle. Ba za a kara yi bishara din ba, an taka. An zo bau, bau, bau. Last week sai baba na ya ce, "Kai, Luka, yanzu abin ya fi ƙarfi. An yayyanka mutane a hanya, an kakkashe mutane, yanzu kam ma ko church ba ma zuwa." Na ce, "To baba, sai addu'a." I proud with my dad. Makaho ne amma kuma ko mai ido. Ya ce, "Ta yaya?" Na ce, "To sai hankuri." Menene yana riƙe mutum in ba bisharan Allah ba? Gashi a nan free air. Ko ba ɗaki, kafi wanda baya zaman lafiya. Yawancin mu nan ko ba ɗaki, ka yarda Allah yana nan. Kada ka rena inda kake. The problem we have is that mu muna rena kanmu ne fa, shi yasa mutane ma dole su rena mu. Ka fita ka ce ni na Yesu ne, ba ruwanka da maganan wasu abubuwa, ka sa Allah gaba, za ka ga ɗaukakan Ubangiji. Ba yau ba ne ana fada ai, ba yau ba ne ana hana Kiristanci ai. Kiristanci din sai ci gaba yana yi. Ku duba inda ikkilisiya tana cin gaba a birane, tana cin gaba har a kauyuka inda ba yaki. An yi, an yi a hana, babu. Amma ni da kai fa, menene aikinmu? What are you doing? Praise the Lord. Na je wata kauye fa ɗaya a Mubi. Da na je, na gan wata project. Da na gan project nan, na ce, "Kai, wannan project ni na zo wa'azi ne da kuma hidiman MC na aure, amma wannan ikkilisiya tana son aiki. Domin ba a yi plaster ba, amma an yi roofing. Akwai damuwa domin rashin kuɗi." Aikin ikkilisiya baya karewa. Duk yadda ka ce ka gama, baka gama ba. Shine muka ce, to, dole ne mu ma mu yi bishara nan. Na zo nan, na duba, na duba, na duba, na gani, na ce, to, a sai a cikin ikkilisiya nan akwai abun da ni in na bayar zai taimaka domin bishara. Bai kare ba, ya kare ne? Ikkilisiya nan bai kare ba ai. Ni ma na ce in na zo nan, a sai akwai abun da in na yi zai zama bishara. Sai abu biyu ya zo mini. Ne ya ce, "Kai, kai ka sani fa, kana da yara biyu, kana da mata, kuma matan tana da ciki. Kuma yanzu ga yanayin tsadan mai, 590, 600. Abubuwa yana ta irguwa a kaina." Na ce, to, sai zuciya na yana ta bugawa, yana ta bugawa, yana ta bugawa. Na ce, kai, akwai abun yi a nan. Na yi lissafi, na ce, yau mu a madadin taron mu gaba ɗaya nan, za mu haɗa kuɗi wanda za mu bayar yau bisharan Allah a je a saye ko siminti ko bayan inda muka yi Sunday school na a saya a yi plaster. Na ce, ni in Allah ya yarda, ko kwata-kwata abu a borona akwai 10,000. Akwai 10,000. Ina so mutane 90 su zo su sa naira dubu dubu a nan, a haɗa 100,000 a mika ma ikkilisiya a saya mana siminti, ranar Global Day ne. Mutane 90, akwai 10,000 a borona, a mika mini.
Ga boro ɗin a kasa, a miƙa mini. Akwai 10,000 a ciki. Shaiɗan ba yana da wayo, baba. Shi sai lokacin da kace za ka yi bishara, lokacin ne zai kawo maka dabarbaru, kuma duka dabarbarunsa yana da kyau. Ba wanda in ya gaya maka ba za ka yi aiki da shi ba. In kai kana so ka yi bishara, ka zo ka aje. Yawwa. Yawwa, wannan shine bishara ne ba. Ayya, in ka yi mai kyau, ɗan'uwa, ka yi wa kanka ne. In ka yi mummuna, shi ma ka yi wa kanka ne. In ka yi mai kyau, ka yi wa kanka ne. In ka yi mummuna, ka yi wa kanka ne. Yawwa, yawwa. Naira 100,000 ba bai yi. Yawwa. Praise the Lord. Hallelujah. Ubangijin Allah ya sa mana albarka. Bari mu yi addu'a mu tashi a tsaye.